Abin nan jiya na ce mana yawan mun haɗa da ayan nan ta jiya, bayan mun riga mun yi da ita jiya ko gaba ɗaya, yau ma muka ƙara ɗaukowa da ita muka sa. To akwai bayan da yake cewa da aka faɗi bala'o'i wanda za su shiga cikin zulal ɗin nan, min tatihim zulal. To sai yake cewa wallazi najtanabu taghuta an ya abuduha. Ka gani ko? Yace duk wanda suka guji ɗagutu su kuma akan su bauta musu, suka ƙi bin ɗagutu, su ba su a cikin wannan rufin na bala'i. An lura, kullu ma yu'badu min dunillahi, duk abin da ake bauta ba Allah ba, shi ake kira da ɗagutu. Badalun min at-taghuti an ya abuduha kenan. Ka gani ko? An kan su bauta mata, badali min at-taguti. Wa anabu ay raja'u ila Allah lahumul bushra. To wannan shine yake cewa albishirin su. Me albishiri? Ba an kawo mana masu zulalun minan nari wa min tatihim zulal ba. To albishirin wanda ba sa bautar dagutu, su ba su a ciki. Wannan masu bautar dagutu su ne za a saka su a cikin wannan wuta. To su ko wannan wanda ba su bautar dagutu ba ana musu bishara bis sa'ada. Sa'ada ita ce mutum ya samu kansa fiddare ne a gida biyu. Nan duniya su sunan su sa'idai, a gobe kiyama ma sa'idai, ko da a wajen mutuwa. In mai bautar dagutu ya mutu, aka jera gawarsa ta dan bara'a aka ajiye su, in Allah ya nan da yan kwanaki za a tantance. Kaga tun jikin tun nan duniya, balle a saka su kabari a samu yan shekaru, an kwakwala wani dai a ga trims kashi tiras, shi ko wannan a taɓo shi a ga laha alawayin da yake. Kuma ɗagutun nan an siffanta mana. In mana misali da Hujr bin Addi radiyallahu ta'ala anhu, almajiri Imam Ali, wanda yan shekarun baya aka tono shi a Syria, yan ta'adda suka tono shi, sai gashi lafiya. A tsaran da aka yi masa an taɓa shi ma jini yana zuba. Amma inda za a je a tona wanda ya sa aka kashe shi, ba labari. An lura, to shi ne kaga bai bauta ɗagutun zamaninsa ba, ya ba Ali. A gani ko? To shi ne sai ke cewa a abin nan fa Bashir ibadi, su waye bayi? Yake cewa abin nan yake cewa walam yu'aqib ko walan yu'adduha al-makki. To shi ne ban kamar ne ya ce lamma akhbara Allah ta'ala an haula al-kuffar, lokacin da Allah ta'ala ya ba da labarin wa'annan kafirai da abin da za a yi musu, wa ma a'adda lahum, da abin da ya tanada musu, min anwa'il iqabi, na nau'uka na uquba. Kaga wannan gida mai rufin zubo bala'i ta sama, mun kwatanta ne da kwalta. Amma yanzu kwalta in ta ɗigo mai zafi ta ɗigo a ƙasa, ko ɗakin da ta ɗigo tana bombin ɗinsa, to wancan zulal ɗin ɗigo ɗaya ɗigo duniya ta tashi daga aiki. Ɗigo ɗaya in ya faɗo duniya, yanda ka san ka jefa bam a ɗan ƙaramin akurkin kaji. Ya ka gani bam ya tashi a akurkin kaji, za a ga saura? To in ɗigo ɗaya ɗigo daga zulal ɗin wancan a nan duniyar tamu da muke ciki, to duk duniyar gaba ɗaya tarihin ta, in za ka ga asar na akurkin kaji in ka jefa masa bam, to za ka ga asar ɗin duniya. To kaga wancan mai bala'i, to kuma wancan za ta dinga ɗiga ne a jikin mutum, kuma Allah ya yarda shi mutumin ya ɗauke bala'in, ba abin da zai yi, an tattare masa bala'in ya ji shi. Bala'in bala'i ne wanda ya amsa wancan suna, amma kuma bala'i ne mai tarwatsa duniya, amma an ɗiga mutum ɗaya ya ɗauke. Ka gani ko? To shine sai ke cewa akbara mahuna, a nan sai Allah ya ba da labari an halil mu'minina, akan hali na mu'minai, wa ma a'adda lahum, da kuma su kuma abin da ya tanada musu min thawab na lada. Fa qala, sai ya ce musu wallazina jitanabu taguta an ya abuduwa, ya'ani allazina ijtanabu ibadatu taguti, wanda ya guji bautar dagutu, wata qarrubu ilaiha, da kuma kusantarta, ko da bai bauta ba, da neman kusanci da dagutu, bi anwa'il qurbi, da duk wani nau'i na neman kusanci da dagutu. An lura, ko da goyon baya ne in sun yi banna. Yanzu misali aka dira mana, ai akwai mutanen da daman gaske ba suna biye ne da azalimai 100% ba, amma kuma suka yi munna sai ya nuna ai kuma yan shi'a me zai jawo ku? Ku yi haƙuri mu bauta Allah nan, ai ya abin da liman za aka ce ai abin da ya dan samu shi za ka yi. Allah ma ya san an fi ƙarfin mu, muna da uzuri. To shi ma ya yi taƙarrubi da ɗagutu. Ka gani ko? To ne ce wa ɗagutu, ya ce jama'atu shayatin, jam'i ne na shaidanai. Fi qaulil Mujahid, a wani malami ne mai fasara ce a faɗin shi Mujahid ya ce wasu Siddi, da wani malami Siddi. Ka gani ko? A wa Ibn Zaid, da Ibn Zaid. Wa inna ma a abin nan unnithat ta'anisal jama'a, an mata ta'anisi na jami'i, shine aka ce mata a tsagutu, kuma aka ce mata an yi abubuwa akan ya bauta mata.
Kaga ai an yi abuduha ƙwaya ɗaya, amma jami'i ne na ta'anisi ghairul aqil. Saboda kaga abin bauta kenan a zai zama gumaka ne na wancan lokacin, sai aka ce an yi abuduha jami'i ghairul aqil. Amma sai ya ƙara kawo ga uwa abin nan maganar akai ke cewa wa lafazul muzakkar, amma lafazi na muzakkari ne. Wakila inna kullu ma ubida min dunillahi fa huwa tagutu. Duk abin da ake bauta ba Allah ba shi ake kira da dagutu. To wannan kuma ita ce magana mafi girma. Kaga kaman yanzu su sai da me suka kira azzaliman mahukunta? Dawagitai, tunda yanzu su ake bauta ba gumaka ba. An lura? To yanzu su ne dawagitan mu na yanzu masu motsi ne, masu magana. So saboda haka wannan ita ce mafi muhimmanci, cewa duk abin da ake bauta ba Allah ba shi ake kira da dagutu. Bauta kuma ita ce a ce maka yi ga yi, ka bari ka bari. An lura? To shine, to shi cewa wa anabu ila Allah, ai tabu, ya tuba ilai zuwa ga Allah, wa aqla'u amma kanu alai, ya ciru daga abin da yake akai na biye. Kamar yanzu ai kaga sai kira yake mafi yawa wasu mutanen da daman gaske suna biyayya, musamman dai abin da ya shafi jami'an tsaro ko kaga su daman tsumu tsumu suna ciki, su soja, su dan sanda da duk wani mai sa kaki. Amma haka suna fahimtar harka. In suka fahimta harka sai su tsara kansu yanda zai zamo abin da suke ba bautar ɗagutu suke ba. Ba komai in aka ce za su yi su yi ba. In za su yi, in aka ce su yi abin, sun tabbatar da cewa Allah ma yana da ta cewa akan wannan abun. Ya ce a yi, eh, sai su yi. In Allah ya hana sai su ƙi su. Inda mun san jami'in tsaron da yawa sai ya tambaya ai akan cewa ana sa su kashe mutane ba tare da sun yi laifi ba. A ce musu faya, in ba buɗe wuta ba kuma za a kashe shi, yanzu ya za a yi? Sai da ce da an ce faya kai ma ka buɗe wuta, amma ka harba sama, ka harba mutane. Ko kaga a waƙiyar Zaria ai akwai sojan da ya wannan bayanin cewa shi ya yi harbi, ya lalata ammunition sama da 500, amma bai harbi kowa ba, bai da haƙƙin ɗan shi a ko ɗaya a kansa. To kaga wannan ya gudo daga ɗagutu kenan. Wa anabu ilallahi, ya daina bautar ɗagutu, yanzu ya dawo wajen Allah yana nema kansa mafita. To kuma mafita tana nan tattare da shi, yana nan a sojansa, yana sa kaki, yana komai da komai, amma dai baya bautar ɗagutu. To waɗanda suka yi haka suka daina, musamman dai a jami'an tsaro masu riƙe makami, duk wanda ya daina bautar ɗagutu musamman wajen faɗa da bayan Allah, ya kame kansa, to yannan har da shi a cikin bushara wannan ta tafiya a aljanna gidan rahama. To balantane shi talaka mai ihu sai wani ya zaɓe ya waye. To yanzu sai ya ruju ya ce shi yanzu ya daina zaɓe, lalime ma yake, ya ce ina masu da'awa a dawo zuwa ga Allah, da ya gansu sai ya zo ya bi. To shi ma shiga wannan layi. An lura? To shine abin da yake mana magana a kai. Ya ce to lahumul bushra, wannan albishirin su yan aljanna ne. Ya ce fa bashire bad, kai wa bayina bishara. Ya ce jaza'an ala zalika, sakamako akan haka me barin dagutu a dawo wajen Allah. Ka gani ko? Shine ke cewa wal bushra, ya ce wal bushara wahidatun, bushra jam'i ne, busharatun kuma wahida mufrada. Wa huwa al-i'lamu bima yadhharu surur, shine sanar da mutum da abin da zai bayyana farin cikin sa. In aka ce masa albishirin ka kaza kaza, yanzu misali kai ne kake ta neman aure da saukar ya za ka yi ma ka an yanka ma sadaki, baka san kila ba ka tafi wani waje neman kuɗi, sai wani ya same ka ko ya buga ma shi salamu alaikum, ya ce wa alaikum, Alhaji wani ne yake neman ka amma bai same ka ba, amma dai dama ya ce abin da yake tafi da shi shine ya ji an ce an yanke ma sadaki 200,000. To shi ga 200,000 na ya bai iyayen yarinyar, yanzu ga 300 ya ba da, ya ce in ka zo a baka ka haɗa lefe da ɗan gyaggyara gurin zama. Ya za ka fuska wannan mutumin in aka yi masa wannan bishara zai ɓata rai? Yawwa, kaga zai ta farin ciki. To shi ma haka aka ce ita abin da ake nufi da bishara, abin da aka gaya mutum zai ɓasha da baki ce Allah. In farko in zai fara dariya sai ya faɗi, in muwalin li ahli bait ne ya yi sujudi shukuri, ya gode ya Allah, ce haka ne, ce ai kaji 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 ga abin da yake faru. To wannan wunin a inda yake zai wuni ne cikin bishara da fara'a, kila ko aiki ba zai fita ba. To dama aikin nan haka ake, to kuma Allah ya tare masa, ko baka lura ba, sai ya zama kila sannan zai harhaɗo kaya, to ya zo ya karɓi wannan 300,000 ya ci da da kasafi na yanda za a yi. To bushara kenan. Na mana misali da wannan ne saboda mu gane abin da ake nufi da bushara. Misali yanzu in aka zo maulid ko ana bayani ne akan an haifi manzon Allah mai ceto, gashi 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 ga matsayi. To duk wanda yake farin ciki da manzon Allah za a gane a fuskarsa, wanda yake bakin ciki da manzon Allah shi ma za a gane a fuskarsa. An lura? Ka san bayan ba mun sha yin birthday na Sheikh Turu ba ko? Yau ya kai ganin fuskar mu'mini ranar wunin birthday? Akwai wani da ake yi a samu farin ciki da saraha a zuciya wanda ya wuce a zo a yi birthday na Sheikh Turu tunda aka yi waƙiya ba ma wani taro wanda ya kai ta. Me yasa? Sunanta yawmul bushara, yawmul surur, yawmul farh.
Yawmul liqa al ahibba ala habibihim hu Muhammad Muhammad Turi, ko baka lura ba? To shine za ga farin ciki a fusakun masoya. Bishara ake fa lokaci guda. In kaga mutum a wajen ya kwansare yayi kamar zai hau bori, masoyi ne? Kaga bishara ce ake. An lura? To daɗa wannan kenan abin da ake taɗi a kai. To yanzu kuma mun samu canji na ita birthday ko? Yanzu aka je za a birthday, muminai yanzu za a gani a fuskar su kuma. Su kuma wa'ancan da masu bakin cikin su ne za a dinga saraha. Maƙiyin mu an tabbatar ba shi. Allah ya wallahi shi yasa yanzu ma kaga da mu ake yi. To yanzu ba birthday bace ba, yanzu taro ne za a yi na taya maƙiya murna sun ga bayan maƙiyinsu. Wannan shine abin da zai faru. Saboda haka mai haƙuri sai ya daure ya je. Wanda ya san kuma ba zai haƙura ba, kakka je ka jawo magana a ce ai kaza. An lura? Maƙiya ne za su yi taro su yi farin ciki sun ga bayan maƙiyinsu. Ba shi yanzu. Zo mu yi murna. An lura? Yawwa. To alhalin a yanda aka siffanta mana cewa juyayi ne ake samun lada. Ko in mutum ya ba shi a duniya in ya shahada kamar Imam Husaini, ai juyayi muke hada kuka ko? Yawwa, sai a samu lada. To amma wani ya ta murna ce ya kai kashe shi aka yi a Karbala, yana ta murna, zai samu lada shi ma irin na masu juyayi. To kaga akasi kenan. Saboda haka kar mutum ya je ya taimaki masu sabo su sabo, kuma kirawo kai ruwa ne. In mutum ya farin ciki an ce masa Malam Turi baina, to rayuwarsa fa za ba ta yi tsawo ba, ba fa zai samu biyan buƙata a duniya ba. Shi ma bai da bambanci da makasa. A tambayi sojoji wanda suka kashe-kashe a Zaria, wani hali suke ciki? To in suna nan, to idan mutum shi ma yanzu ya yi sainin, shi ma fa ya shiga ciki, ko baka lura ba? Yawa. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Bushra tana sa farin ciki a fuskar wanda ake a bushara in ya ji daɗin abin da aka yi masa. An lura? Idan kuma yana baƙin ciki ne, mahasadi ne, aka ce ai abokinka ne wane, an sa masa rana, Alhaji wane ya biya masa sadaki, ƙila kafsa ake yi ma, kana so ne a ce ya gaza, sai ka zo ka biya, ka tafi neman kuɗi in kes. An ce da ya kasa kawai ka kawo kuɗi za a ɗaura aure. Sai aka kira ka aka ce an biya man masa sadaki, an ba shi 500,000 ma yanzu zai ɗan ƙara. Wanda aka yada bishara ya shi da yake jira a ce ba wannan mutum ya kasa, kaga zai farin ciki, zai baƙin ciki. To irin wa'annan abubuwan su ne. Ba sai na tsawaita mana magana a kai ba. In Allah ya kai mu lokacin da za a yi shi wannan program, in mutum ya je zai gani farin ciki na ba an ga bayan maki. Haka shine abin da ya faru. To shine mu muka ce mu yayi ne aka ce mun yi za mu samu lada, amma ba za mu taimaki makiya su farin ciki akan ganin bayan wanda suka ɗauka a matsayin makiyinsu ba. An lura? To wannan daɗa shi ne. Na san akwai lokacin da su sai suka yi magana na wannan bidiyo da aka yaɗa ko har ake cewa ake ta abubuwa kala-kala. To akwai nan karama sai ɗin da ta fita a ciki. Wasu mutum huɗu suka haɗu suka yi wani abu da ake kira da waƙa. Ko ta'aziyya sai kira ta, ko ita ma ana irin munna ce dai Allah alam. To dai da ala akalla daga cikin wayanda suka yi wannan waƙa su huɗu, wani a cikin sa ma ya rubuta waƙa ya ce ya ajiye ta, in sai ya fito zai karanta ta, cewa ashe sai ya fito zai yi ta a gaban Malam Zakzaki, cewa Malam Turi ya sha bullet a banza, munafiki ne shi, ba shahidi ba ne, yanzu zaka yana wuta. A cikin hudun da suka yi wannan waƙar da sai ya ce ana batu na shahada Malam Turi, wasu sun ce wai bai shahada ba. Sai na ji tsidin wannan ɗin yayi, na ce ah, yanzu yana waƙe shi ne a shahidi, har yana roƙa masa rahama. Na ce ka lalle wannan karama ta sai ta bayyana. Ya rubuta waƙa fa ce Malam Turi ya sha bule a banza, ai dama sai da ya ce akwai wanda su sha bullet a banza. To yana cikin wanda suke wannan waƙa, amma ba zan ga muku sunansa ba, yana dai ciki, shi ya sani. Kuma waƙa har yanzu tana nan a ajiye, in dai ba ƙone ta yi ba. To yanzu ya yi waƙa ya ce masa shahidi, karama sai bata fito ba. Alhamdulillah. Ka gani? Sai kuma wanda a cikin su shi ma mutum biyu ne, shi ma akwai ɗaya, shi kuma lokacin da aka yi waƙiyar Zaria ya dinga yawa yana cewa shi yanzu ya rasa inda zai sa kansa. Yanzu ya je ya zaƙi, an san shi ya yi fice a wannan harka ta Sayid, ashe ba mai ɓullewa ba ce. Yanzu yana nadama ya aka yi ya yi fice aka san shi ko ina.
Saboda haka shi yanzu bai ma san inda zai sa kansa, bai san ma inda zai je ya rayu ba. Aka ce wani dan uwa ce masa ai malam Zakzaky yana nan saboda yana da aikin yi, bai gama aikinsa ba, kuma wallahi ba zai mutu ba. Sai da ya ce aka kashe Imam Hussein kuwa, ko shi malam ko shi sai Zakzaki ya kai Imam Hussein ne, ko baka lura ba? Har lokacin da aka faɗi cewa an ga sai ɗin nan, da shi dan waya buga masa ya ce waye ne kana da labari su Professor Dahir Yahaya sun je sun ga sai dama yana daga waya ce to yan fitina da me aka zo yau kuma? Sai ya ce masa kana da labari sai Dahir Yahaya sun ga sai? Sai ce ina wa ya gaya ma ku dai ba ku rabu da fitina. Sai kashe waya. Can sai ga hotuna sun bayyana tsandin, sai kuma sai yi waƙa kaza kaza, ba zan faɗi waƙa ba, an lura. To har da shi kuma yanzu da ana da ya ce mana yan fitina ne a can, mun ce sai da yana nan bai gama aiki ba. Da sai da ya bayyana ya suka dawo batun abin da ya shafi na su shak. To har da shi a cikin wanda suka yi waƙa su ma suna girmama malam Turk. Wannan ai an ci gaba ko? Kuma a lokacin akwai wani ɗaurin aure da za a yi na wani ɗan uwa ya kawo ɗaurin auren Marcus. Aka kira shi aka ce masa ka zo ɗaurin auren 'yan gidan wani a Marka yake. Sai ce ai shi bai zuwa gidan maƙiyinsa. An lura? Tun kan fa waƙiya. Shi ba zai zo gidan maƙiyinsa ba. To yanzu har da shi kaga ake waƙi ana cewa ko sun ce radiyallahu anhu, ban dai ji waƙa ba ne da yake ban cika san ji tunda ba dama ba za mu yi musu ba za mu yi raddi ba. An lura ba ma waƙa za mu yi raddi ai. Amma Allah zai musu raddi da kansa. To dada wannan kenan. To wa'annan kaga su ne aka zo yanzu su yi farin ciki, maƙiyinsu ne. Aka tabbatar musu ba shi da wani dalili, saboda mun kuma mu ma mu gansu, kuma duk mun gansu yanzu ai kuya ko. To sauran biyun ba zan faɗi su kuma abin da suka yi, bari in ƙyale su. Biyun da wa'annan duk sun sani, kuma ina da rikodin a gona da wasu wayoyin ma da aka yi da su na maganganun da suka faɗa. An lura ko kwanan nan an yi wani abu, wasu bayan Allah su je su gana da su sai an je daidai inda ake zuwa a ɗauke su a mota, sai wani ya kira da muke waya da shi, yanzu za haka za mu je magana da su sai ne kaji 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 kaji, sai muka yi wannan magana daidai da magana ana magana ne akan batun aljanin nan. To shine sai ka hadda mutum irin waɗannan abubuwa da gwagwarmayar da suka yi da wane da wane akan cewa sai ya mutu, sun juya suna neman ya za su yi da rayuwarsu. To muna cikin wannan maganar ne sai ce ga ma motar nan ta zo ta ɗauke mu. To shine ya ce ana kai su inda su gana da sai ɗin, sai yana fitowa a ciki da suka zauna gaba ɗaya sun haɗu sun yi wata magana. Suna cikin magana sai ya fito. Ina buduwa yana zama bayanin zai fara sai fara da wannan magana da suka ce la ilaha inna subhanallahi, ko yana jin abin da muke faɗa ne, ya fassara masa abin da suka yi. Yana gama kuma sai ya shiga wannan magana da muka yi, ya ce ka san lokacin manzon Allah da aka yi Uhudu, wasu suka je suka yi ta tsalle an kashe annabi, wasu suka kai sunan su wajen jahiliya, wasu suke cewa sun yi nadama abin ko nadama. Shine sai mutumin ya ƙara ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suka fito suke cewa kai kaga walittaka, magana da muke ɗin nan ita sai da ya zo yi, ya ce ina walittaka lokacin da kowa zo za a ɗauke mu ba ko muna waya ba, waya muke da wani ba Allah muna wata magana, yanzu magana ana gama wannan magana da ita sai ya ƙara a kai, wace magana ce? Ya ce ba zan iya gaya muku ita ba yanzu. Saboda shi ɗayan yana nan. Wayannan abubuwa ayoyi ne gaba ga abin nan. To ba mu sani ba shi malam Turi ba mu san laifin da ya wasu wayanda suke a gaba da shi ko farin ciki a ce ba shi, ko duk wani abu ne da za a yi dai sai an tabbatar da cewa an shafe shi ko. Yanzu daga cikin masu murna akwai wanda a wajen muzahara Ashura ne ana ɗaga hoton malam Turi, aka ce wannan yaran ba a ƙyale su ba, kaga abin ci gaba yake. Ya ce ba zai yiwu ba sai na shafe shi, ai sai mutane su ɗauka shi ne addini, nan gaba yara su za su rinka bautarsa, ba zan ƙyale ba. La ilaha illallah. Daga hoton malam Turi ba zai ƙyale ba saboda ya ɗauka shi ne addini. An lura? To shi ma yanzu yana daga cikin manya-manyan masu gudanar da wai birthday na malam Turi. To wannan fati ne, murna ce za a yi na cewa an tabbatar musu maƙiyinsu bai nan, kuma za su ci gaba da fito da mai ta sufiri, kuma yanzu ma ai ta fito ko? Yawwa, na ce ko a kawo an yi rigima sai an cire, in dai baka kashe malam Turi ba sai ka cire hoton da kasa. Kashewa don zu kisa ai suke, mutuwa ce suke ca. Kuma akwai wani da yake bayan waƙiya shi ma yanzu yana cikin masu wannan tsare-tsaren birthday. Shi ma yake cewa ina wani da wani da suka auri matan ƴaƴan malam Turi, Saboda neman girma, neman to yanzu gashi na ya mutu, sai mu gani kuma yadda za a yi. An aure shi saboda babba ne shi, to babu, ya mutu. Shi ma yana cikin masu murna yanzu. Kaga akwai wani kuma ɗan uwa ne yake bin sa wasu yan kuɗi, shi ma ya kama hannunsa ya ce ka je ka ce Malam Turi ya zo ya kwata ma, ka kira Malam Turi ya kwata maka kuɗin ka mana a hannuna. Shi ma yanzu yana cikin masu birthday. Ko baka lura ba? To in ka tsaya ka kalla tsayi idan za ka wannan ban na gaya muku ne kafin a je wajen nema. An lura? To wannan shine dalilin muka ce mu kan har mu bar duniya mun wa Allah alƙawari ba za mu ha'inci Malam Turi ba. Ba za a ha'inci Malam Turi tare da mu ba. Ba za a ha'inci Malam Zakzaky tare da mu ba. Da juyayi ma suka haɗa ai da sauƙi. To amma problem ɗin ko wajen juyayin suka zo ai sai an gane a fuskar su. Sai aka ce amina muna zikira ce ta sai su faɗi ɗaya suna. Ka san ya mutu. Matar wani daga ciki ta taɓa zuwa tana ta yi wa wata ƙawarta kwatance wai ta zo markas. Ki zo ƙofar ka bayan gidan Isiyaka, bayan police station, ki ce a gwada miki ina ne gidan marigayi Malam Turi. Ina yanzu mu ne a gidan. An lura? In ke ce a gwada miki gidan marigayi Malam Turi, muna nan. To ita ma abin wajen da take tambayar ina ga ta samu har zargi da ina gidan marigayi Malam Turi, ce mu musamman wannan Malam Turi ba. Marigayi a me a harka? Muna da marigayi Malam Turi da ya riga ya mu fahimta harka. Goma to da sauransu da sauransu. To wannan shine saboda haka kakkaje waje tunda ka ga misali in daman sun san za su rinka yin birthday, me yana tun da su zo a rinka yi tare da su? Me yasa wancan suka dinga faɗa da ita? Suka je suka zuga bawan Allah ba sa tausayin sa, su tasa shi a gaba da maganganu, dole sai ya ce wani abu in ba haka ba kaza a Kano. Suka sa bawan Allah ya yi magana, ba su ƙyale ba sai ya ƙara koma, ba su ƙyale ba sai ya ƙara koma. Sai da ya magana a kai, kuma magana da tana da girman gaske a kai a yi. Kuma yanzu za ku zo ku ce a zo a yi. To yanzu tambaya, kun gaya masa ne kun karɓa ta da hannunku yanzu ba irin ta da ba ce za a yi? Ko kuma kuna so ne a zo a yi ne sai ku ƙara ce masa ai gashi nan ba su daina ba? A ƙara wata maganar.
Duk zuwan da suke don kar a yi ne kuma.
Dan ka a yi ne. Kuma yanzu ka ce wai a zo a yi mu madama muna son sa. Ai ku ne sai kuke ware mu akai. To ware wanda muke ne kuka je wararen bakunan ku kuka fitar da maganar da aka san abin da ake a wajen bandan ne. Yanzu ya za ku ce da sai in aka zo aka tare aka yi bukukuwan ne aka kare ko kuma bukawo aka yi? Na san kuma ba mai bukawo a wajen. Biki ne za a yi. To a yanzu in an yi me za a je a ce da sai? Ku bakwai ta yawo tsawon shekaru 7 kuna yawo sai kun hana, sai an daina. To kuma yanzu kun kira kun ce wa a zo a yi. To ya aka ce da sai? Ba a ba mu audiyon, an mun ji audiyon da sai ne magana akan birthday. Kuma tun da ya daga mana stop mun daga. Mun ji audiyon da sai ya magana akan stop mu daina cewa zai dawo saboda suna firgita. To mun daina cewa zai dawo. To yanzu tambaya, wayannan abubuwan da za a yi me za a ce da sai in abu mun yi mai birthday? Mun bijire wa maganarsa ko kuwa? To sai a taka a hankali, tunda su mutane ne da siyasa su ta yi kama da ta Muawiya in ka kalle ta. Ka aje shi yasa muka gaggawa su kansu masu gudanar da kwamati ba mai da amfani da mu ba kuma a zagaye a je a ce ai isu kai. Amma dai yanzu ma dai mun ɗaka karɓa ne mun ɗage gyara dai yanda dai abin ba zai zama irin na da ba. Ko kuma ya za a je a ce da sai mu wannan shine da mutanen nan suna da tsoron Allah ba su je su gaya wa su sai ƙarya ba ne. To amma ba mu da aminci da su kwata-kwata, ba mu da aminci da su, sai dai idan almajiran Imam Ali suna da aminci da Muawiya, makircin su kwabo da kwabo irin na Muawiya suke yi. To kuma yanzu zo su ɗebe mu a zo a ƙara su je su kuma cewa da sai mun ƙi kenan. To mu dai mu ce ka a yi ba, amma dai kam wacce magana ta sai dai mun ji sai da ya ce a yi birthday sannan za mu yi birthday. Yawwa, duk da su wasu daga ciki an ja su an ce su sa kaza da kaza da kaza da kaza. To tambaya, Shi sai shi ma ya fi son a ce ba Malam Turin ne ko kuwa? Haka shi ma yake so. In maka sa shahid din shikenan ta wadatar. Da can mun haɗu mai miki faloli ne da rayuwar Malam Turu fa ake ka sai kuwa je kuka ce akasi ne. Akwai wani babban waliyin Allah ma da yake cewa in kun yi birthday ɗin ku, ku rinka ɗora ta a sama sarahatan, komai ya fita fili kowa ya gani, saboda ka aje a yi muku ƙarya wata rana a yi wata magana ta baku mamaki. A shekara 3 da faɗin wannan magana, wallahi wannan babban waliyin Allah ya ce in kun yi birthday ku, ku rinka sakin komai a fili kowa ya gani. In ba haka ba, in kuna ɓoye ko ku taskace ku ajiye a wani rumbun tarihi, za a iya zagaya a yi muku ƙarya. In aka yi wata magana za ku sha mamaki. Wallahi sai ga shekara 3 da magana sai ga ta fito muka ce sadaka Allah wal aliyil azimi. To tunda akwai wayannan mai wadaran, bai kamata a ce mu ko sake ba a ci zallatu lagul yadul mu'mini ko fi hufratun wahida marrataini, ko la yadulagul mu'minu marrataini fi hufra wahida, ba a ci da mu'mini so biyu a rami ɗaya. To wannan ne yasa biki ne za a yi na murna ganin bayan maƙiyi ta tabbata. Yanzu komai su ne da wuƙa da nama. Kuma kullum da aikin da ake a yanzu, ku duba fa jama'a, mutanen ba sun yi kansil ɗin Harisa kacokaf kacokaf. Yanzu ka ƙirga adadin Harisa da suke jihar Kano, an kore su yanzu daga harka. A wajen tattaki an ce musu ba sai sun ɗaga bana ba. Ko? A yin kuka sa bana sai a ɗauka ku ne a gaba. Wasu ma iya nan za su rinka ɗauka su rinka nuna. Suka cire bana. Aka ce ku sauke tuta, ba buƙatar ku ɗaga tuta. Ba ma buƙatar ku ɗaga mana tuta. To nan ne sai suka ce a mun bi wancan, amma wannan in muka bi nan gaba ƙila ku ce kuma kun hana mana zuwa da kaya iri ɗaya. Ƙila nan gaba ku ce kun hana mana zuwa wajen program da kaya iri ɗaya. Diresin na Farisanci. An lura? In haka haka an yi me? An rusa Harisa. To kuma ma yanzu a aikace tunda ba abin da suke. Ba wani abu da za a ce. To kuma wannan al'amarin anya kabari fa muke ba mu taka a hankali ba, kafa a kai mu wani rami a zuba mu ba. To wannan shine gaskiya, saboda na san kila mutane su ta mamaki a ce birthday kaza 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 da sauransu. Ko? To wannan shine, mu ba a tabbatar mana cewa sai ne ya ce a yi birthday ba. Amma muna tabbatin cewa su sai sun yi magana a kanta. Ko? Kuma mun ɗauki mataki mun bi wannan magana da sai suka yi. To wannan da aka yi ba mu ji audio da sai ya ce a ci gaba da yi ba. Yawwa, to saboda haka mu wannan shine matsayin mu dangane da abin da ya shafi wannan abubuwan da yake gudana. Ba za a ci amanar Malam Turu da mu yayi mana. Za mu yi farin ciki da ya bar duniya. Me yayi mana? In wani ya isa ya rantsa ya ce ba farin ciki suke ba. In wani ya isa lokacin da aka yi magana mafaƙudai na farko, ai ba mafaƙudai ba, magana award. Akwai wanda yara ya tara ya ce ma ga ɗan iskan da zai ƙara zuwa kuma ya ce mana Malam Turu yana nan in ba mu ci kaza kazansa ba. Wai malami ne kuma da sun kime min gemu haɓa sai yake faɗin wannan magana. Ka gani ko? To saboda haka wannan al'amari yana da girman gaske. Wannan mu shine yasa muna gefe. Yawwa, Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Ko? Yau ba za mu yi shiga wannan rurrumin ba. To wannan naɗa kenan. To ce fa bashir ibadi. Kai wa bayina bishara, ai ibadi bayina hum alladhina yastami'una alqawla, su ne wanda suke jin magana, fa yattabi'una ahsanahu, su bi ahsan na magana. An lura? Mun ji magana sai mun buwar da tafi girma. Mun tsaya mun an daga mana stop. In dai al'amarin Malam Turi ne, ku sha kurumin ku. Mun daina muku maganar Malam Turi, dama shine ba kwaso. Akwai wanda ya ce shi duk duniya bai da tashin hankali irin ya ji an ambaci Malam Turi a rayuwarsa. Ba abin da yake damunsa, ba ta masa da ya ji an ambaci Malam Turi. Yanzu fa shine babba wajen taron wai birthday na Malam Turi. To ambata sa za a yi, in ma za a ambace shi da wani abu, za a ambace shi na daban. An lura? Kuma yana jin su da abin da ake ana ji da ba nan ba nan ba, wai ba zan faɗa ba. An daga mana stop. To ya ce wa ahsan shine farilla. Mu magana sai yanzu ita ce farilla a wajen mu da nafila. Ahsan ita ce magana sai, to mun bi magana sai da kai. Ita ce mafita, kuma za mu gane hikimar da ta sa aka ce haka. A gani ko yanzu ma wanda yake kallon Malam Turi halakake dan wuta, ina laifi gashi yanzu yayi waƙa ya ce masa dan aljanna, yayi shahada, wasu suna masa bakin ciki. Su waye masu bakin ciki? Na A'a, ana masa bakin ciki ya shahada. Waye ce shi ba shahidi ba ne?
Shine.
Shi ne ya rubuta waƙa ya riƙe jira sai da ya fito ya a gabansa. To yanzu sai yana magana sai ga ya ce shahidi malam. To ban ji ba, kan ba zan iya da na ji sai dan rera ta, to ban ji ba. To ka gani ai an samu ci gaba. To shine ila sabilil haqq idza zuwa tabarkin ulaika hum ulul alba, wannan su ne masu ashabul uqul. Afaman haqqa, yawwa, wannan shine magana da ake mandan Allah. Allah ya ce masa kana ga afaman haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqizu man fin nari. Shin wanda kalimatul azab an sabata alaihi fi haqqi qawluhu ta'ala la amla anna jahannama. Iblis ne ce da Allah ta'ala zan halakar da, na rantse da girman ka sai na halakar da 'ya'yan Adamu. Allah ta'ala ya ce ai la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Zan cika jahannama da kai da wanda ya bi ka daga cikin su gaba ɗayan ku, yana cika jahannama da ku. To afaman afa anta afaman haqqa alaihi kalimatul azab, man haqqa alaihi kalimatul azab shine man taba shaydan kenan. To yanzu wanda yake biyayya shaydan, kalmar wannan ta la'amna anna jahannama ta tabbata a gan shi, a gani ko la ta tamakkan an tunqizuhu, ba za ka tsamar da shi ba abin nan bil hidaya da shari'a, ko ka faɗa ba zai ji ba. Da abin da ga zai ce bai yadda ba. Haka ni ko man fin nar wanda yake a cikin wuta tsumu tsumu yanzu, afa anta tunqizu man fin nar bi an ikhtara an yakuna min ahli nari, wanda ya zabi ya zama dan wuta, dan wuta. Na san cewa akwai wata rana da wani aka taba bai sosai labarin wani bawan Allah yana zagin Sheikh Turi, ya ce masa mumini ko zai zagi malam Turi anya? Wannan amsa ce. Mumini ko zai zagi malam Turi? To wanda yake zabar ya rinka zagin malam Turi sunansa mumini? To ya za ka yi ka hana shi? Afa anta tunqizu afa man haqqa alai kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nar. Gani ko? To ne ke lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun, amma wanda suka ji tsoron Allah suka bi dokoki suka bi yanda Allah yake so a rayu, lahum ghurafun min fawqiha ghuraf, suna da ɗakuna wadda samanta akwai ɗaki. Wannan siga ce kamar a ce gidan sama. Wata ran sai sun ce mana ayin an je lahira ko in ana gasar tilawa, tsawon gidanka tsawon haddaka ta Qur'ani. Wani har sai da yake ce an kara kallon gidansa har sai hularka ta faɗo saboda tsawon gidan. Gurafun min fawqiha guraf kenan. Gidaje ne hamshakai saman su da gidaje har wala yau, kamar bene an gina za a aljanna ko ina sai an gano wancan fa gidan waye. Kamar in birni ai ana da manya manyan ba ko wani abu da ake cewa White House ba. Yau wato White House sai ka je aljanna gidan muminai, nan za ka ga White House sosai. Wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, haka Allah kuma ya tsara. Ita ma tsaro da bene kwaikwayon wannan ayan ce ai. Ghurafun min fawqiha ghurafun, ɗakuna saman su da ɗakuna, ka gane ko mabaniya wanda aka gina, arfa'u min al-aula ula, wadda take sama da ta farko, tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin ta kuma tati ashjaruha, ƙoramu suna gudana. Wa'adallahi, wannan alƙawarin Allah ne. Wa'adahum Allahu zalika wa'adan, Allah ya musu wannan alƙawari, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, kuma Allah ta'ala baya saba alƙawari. A gani shi ne ce ma wa'adahu. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu ay adlakahu yanabi'a majariya. Shi Allah da Allah yake cewa baka ga Allah shine yake saukar da ruwa daga sama. Yanzu annabi ake saukarwa da wannan magana. Khitab zai iya koma ga annabi, khitab zai iya koma ga bawa. Kai da muke magana ake ba mana labarin aljanna ba da gidaje da sauransu, ɗaya bayan ɗaya da aljanu, ƙoramu da suke gudana. Na kwatanta mana ƙorama ba lallai ta zama dole sai ta ruwa ba, access ne na yanayin kayan ni'imomi dai can, ka gani ko? To shine Allah ta'ala ya ce baka ga Allah shine yake saukar da ruwa daga sama, ka gani ko? A abin nan, baka ga Allah maɗaukakin sarki shine yake saukar da ruwa daga sama ba, kuma abin nan ya shigar da shi ƙasa, ka gani ko? Alam tara anna anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a, ya shigar da shi yanabi'a mabubbugayya. In ruwa ya sauko daga sama, na ce kwanaki ne mana magana ce ruwan da zai daki mutum ya bambanta da wanda yake dukan rago, na rago ya bambanta da wanda yake dukan tinkiya, na tinkiya ya bambanta da wanda yake dukan akuya, na akuya ya bambanta da wanda yake dukan yar akuya.
Mutum namiji wanda yake dukan ya bambanta da wanda yake dukan mace. Don haka ma za ga juriyar dukan ruwa mace ta fi namiji. To a auna Allah yake zuwa da shi. Kaga haka na tsuntsaye daban, na kaji, na kadangaru, na waye, duk fa Allah ya aure. Amma lokaci guda gashi zubowa yake zu, amma duk wanda ya saitin wani an yi combating ɗinsa an dawo da shi daidai da shi. Ku duba ku gani mana, duk wanda yake ya lura da al'amarin zamani da ake, kamar in an je jini za a auna, kowane jini ne an za a sa kowa. To haka shi ma ruwan sama ba in ya zubo, kaga da ya dake mu gaba ɗaya, amma Allah ya yi aikin ya tace kowa daidai jikinsa. In an so jarabawa ne sai a baka nawa ko a baka naka, sai in kama zazzaɓi, ai saboda ba daidai ne, overdose nawa ne. Amma in daidai da nawan aka bari ya da kyan, to sai ya zama mana lafiya lau, sai dai in girgije in zo gida ce mana kamar ba kai ne ruwa ya daga ba, ai ruwan daidai ne aka yi, nawa ne ya da kyan. In an samu jarabawa ne, in Allah ya so ya gwaje ka, sai wani ya doki wani, wani nasa in ya dake shi, in bai karasa gejin yanayin jikinsa ba, sai ya sa shi zazzaɓi. Wani kuma in ya wuce gejinsa, wani ma kila daga nan sai dai a tafi kuma ya zama masa ajali. An lura? To amma Allah yake tace wannan ruwan da mu da dabbobinmu da shuka. To haka nan shukoki, wanda zai daki mangoro ya bambanta da wanda zai daki bishiyan goro, ya bambanta da wanda zai daki bishiyan dabino da giginya da waye. Duk wa'annan su ma fa Allah yana aikin ya tace kowanne a masa daidai da shi. Sannan sai sun ma abin nan fasalakahu ya nabi'a, sannan a ƙarƙashin ƙasa nan ma ya shigar da shi ya nabi'a, jami'in bu'un ne, maɓuɓɓugayya. Maɓuɓɓugayya nan ya shiga ƙarƙashin ƙasa, maɓuɓɓuga wadda za ta fito ta zo inda aka shuka gero, ta tsirar da gero, da mai dawa, da mai masara, da mai barkono, da mai shinkafa, da mai da mai da mai, duk abubuwan da aka shuka a ƙasa, su ma Allah ya yi wayarin a ƙasa, wanda zai aiko musu wajen su ya zama daidai da shinkafa ko daidai da gyaɗa ko daidai da wake, shi ma fa ba iri ɗaya ba ne ba. Shine fasalakahu ya nabi'a, ya shigar da shi maɓuɓɓugayya inda zai bullo ya yi daidai da abin da ya bullo ta wannan gefen nasa. A adkalahu ya nabi'a ai majariya magudanayya wa a'ayunin da idannu na ruwan. Ka gani ka'inatu, yanzu wanda za a saita yayi wajen teku ya bambanta da wanda za a saito ya rijiya gidanka. Idan aka saito ma ido na teku yayi idan rijiya gidanka, za ka sha mamaki. Ruwa ne aka sauka a sama, amma a ƙarƙashin ƙasa kowa ya san hanyar da zai. Masu tafiya teku a ƙarƙashin ƙasa sun san hanyar su, masu zuwa rijiyoyin mutane sun san hanyar ku, masu zuwa ƙuryaka ta kwari wanda ake bar ruwa a sa jigo, ita ma nasu idan da yake zuwa wajenta daban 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 daban. Duk wannan Allah ne fa wannan aikin. Yanzu ko iya wannan gorin Allah ya ba mu da shi gobe kiyama, ai ya ishe mu rasa me za mu ce da Allah ta'ala. Ni fa na tsara ko kun ɗauka ruwan da nake duk iri ɗaya ne, ai awan ya fi na wani, na wani ya fi na wani, amma gaba ɗaya zan an tayo shi kuma in sa a tsatsara yanda zai shiga jikin kowa daidai da daidai. Amma ko iko bi mu gwargwadon iya ɗaƙaƙa, kai ma sai ka ba Allah gwargwadon ɗaƙaƙa. Haka ne ko? To shine ne ka'inatun fil ardi, a ƙarƙashin ƙasa, sun mai khuruju bihi ai bi zalikal ma, da wannan ruwan kuma sai ya fito da zara'an, tsirrai kala kala, mukhtalifan alwanu, mai sabanin launi, mukhtalifan alwanu, wanda shaklan wa ta'aman, kamanni da ɗanɗano, wa launan da launi. Duk wannan ruwan saman ne in yi shigo wannan bishiya mai jajayen 'ya'ya, ga wanda zai je wajenta. In mai baƙaƙen 'ya'ya, ruwan da zai je tushen ɗinya, in ya zo tushen bishiyar da take ko kamar faru, kaga shi ma baƙi yake ko, shi kuma selection ne, shi ba baƙi ba ba fari ba sosai, ai ba ja ba, ka gani ko? Wannan kuma baƙa su duk kamar ɗinya. Akwai abubuwan da su kuma 'ya'yan sun girma kamar kaɗanya, ita kuma koriya ne. Kaga duk ruwan saman nan ne kowanne, inda za a bata ba nata ba, aka bata na ɗinya, 'ya'yan kaɗanya ya su baƙi. In na kaɗanya ya je wajen ɗinya sai su kore. Haka nan
Ta kallon ta ki nuna.
Ya ta inuna ta zama a haka. To jama'a ku duba ku gani fa, ai ta ganin da ta ki nuna nan kwata nuna. Ai dai in wata nan wani mai rabo ya dan tsinka ce kai ai da zaki ya aka haka. Na san an yi wata shekara lokacin ba mu daɗe, ina jin anya na fi shekara 10 ma a duniya. Malamai suka yi ta sanarwa cewa bana Allah zai juya 'ya'yan kanya, har suke cewa wai da an tsara ne za a kifar da duniya, amma da ƙudura ta manzan Allah, Allah ya mai da abin kan 'ya'yan kanya. Saboda haka bana duk ɗan kanyan da aka tsinka za a ga ɗan 'ya'yansa da in ka cire hancin kanya za a ga hancin ɗan in abin a shuka ya zai tsiro.
Duk yana kallon sama ne. To wannan shekarar kuma haka aka yi. In ka ɗebi kanya an ka ɓare, sai ga hancin ɗan ba saman ya kalla ba, ƙasa ya duko. Ban sani ba yanzu ko ta koma yanda take. Amma a da kanya in ka tsinke ta, hancinta daidai inda yake tsiran sama yake, sun haɗe sun joni da hancin asalin inda tushen yake. Amma sai Allah ya juya hancin da zai tsiro ya koma ƙasa, tushensa kuma na ƙwallon ya dawo shine jona a jikin hancin. Kuma shekarar da ta zo kuma ake cire 'ya'yan kanya, kuma ka dinga ganin ta a haka ɗin. Malamai sun faɗa kafin a yi, ko in ce waliyan Allah. Kuma muke ciran kanya. Ban sani ba yanzu, tun wancan lokacin ban ji labarin cewa yanzu kuma kanya za ta koma yadda take da ba, amma ban sani ba ko ta koma. Wannan Allah ne yake wannan abu. Bayan Allah suka sanar da mu. Ba mu san ya aka yi wannan lokacin ba. Ni lissafin nan da aka yi dan dai shekara nawa ma suka ce yancin Najeriya? Shekara 19? To ba zai kai haka ba, tunda lokacin ko ni na ga akalla amma ban kai 10 ba dai na kusa aka yi wannan juyin. Da shan ce kuma lokacin canjin yancin ƙasa ne da aka ce an yi, Allah ya juye ka an yi mana lalle an yi wannan lokacin, kuma muke tsinkan kanya muka ƙwallon ta ya juye. Aka dinga faɗa wa musamman a ƙauyuka, in za a sha ce mun gode Allah da yanzu mu aka kifar, an ce za a yi juyin duniya a kifar da ita duk a koma ana tafiya da kafa, amma sai Allah ya mai da abin kan ƴaƴan yawwa. Eh, afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqimin. Wannan muna ƙananan yara akai ya faru, ka gani ko? Kaga sai a juya an zama birai. Sai Allah ta'ala bai mana ba, aka ce alfarman manzon Allah, Allah ya juyar da abin ya koma kan ƴaƴan kanya za a yi wa wannan abin yanzu. Ashe kaga akwai kaddara da Allah yake tsarawa. Kamar yanzu abin da aka tsara mana, ake gaya mana cewa in kaga wani kayi hasara ta kuɗi, to ka gode wa Allah, babbar ta Allah ya kwaɓa ma ya mai da abin. In kana da wata dabba ka sai ta mutu, ka gode wa Allah da ita ce ta mutu. Ƙila ɗanka ne aka so babba ya mutu, sai aka ƙarar da abin akan dabbarka. Haka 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 haka. In kana tafiya motar ka ta ƙone, ka gode wa Allah. Ƙila gidanka aka so ya ƙone, sai aka bari aka mai da shi. Haka akwai abubuwa da dama gaske wanda zai tunkaro ka sai a bashi. Kamar kwanaki da aka zo aka darawa malamai masu rikodin ko a kwashe da kyar wayar badar da ta sha, ima ya makale ta ya danna da gudu da kyar ya shiga gida ya kulle. An lura ga su kwamfuta da sauƙi, kuma wannan da aka ƙwace wayoyin kwamfuta sai ya rubuta ciki a kai, aka tattaka shi da kwamfuta, ba zai Allah ya sa ba su ganta ba, bai bata a ɗakin ba da suka bincike aka danne. To kaga shi ma wannan akwai abubuwan da tunda manufansu sarahatan kisa ne suka zo yi. An lura. Kuma akwai wani mutum da yake yana ɓangaren wasu mutane, daidai lokacin da suka kawo harin fa, Badarin ya gudu ya shiga wani gida, sai zo yake bu kwan buɗe, ni ne wane, ni ne wane. Badarin yana buɗe sai gashi da ɗan gatari gizago fa irin na mahauta. Ai na gano su lokacin da suka zo, kamar in zo in ce muku ga wasu mutane nan, to sai na ce bari in maza in je gida in samo makami sannan in zo. To shine kuma gashi sakan uku ba tsakanin yi yana rufe ba sai gashi ya zo gwangwangwan operation din masu operation din fa, shi kuma sai gashi ya zo gwangwangwan yana buga, yana buɗewa sai gashi da ɗan gatarin zai shi ma nasara. Ku duba ku gani yanzu nan inda wajen 'yan sanda aka kai, ai kaga akwai bincike. Da ɗan gatari ba gizago irin na 'yan ta'adda na kisa. To kaga kisa aka zo yi, Allah ta'ala bai da. To ka irin wannan shi ma wani bala'in ne babba, sai aka kautar da shi aka mai da shi kan waya. Da yanzu wata magana muke yi, aka mai da shi kan wayoyi da sauran wasu abubuwan na daban da ba a rasa ba. Da yanzu wata magana muke ba wannan ba. To daɗa haka Allah yake da ikon sa. Me ya kawo wannan magana? Kasafin ruwa da Allah yake, ba ana cewa kasafin dukiyar ƙasa ba ko? To kasafin ruwa da Allah yake mana, kuma ranar na mana misali da ɗanyen man fetur in ya fito a jikinsa ake samun na sabulu da na man shafawa, a samu gas, a samu kananzir, a samu fetur da ma wani abin da mu ba mu sani ba, da kuma har yanzu ƙwaƙwalwa bata gano ana iya tata daga ɗanyen man fetur ba. To ruwan sama ya fi ɗanyen man fetur albarkatu kala kala. Dan Allah bai ba da dama su ankara ba su fara tace shi, shine yake tacewa ya wannan abubuwan. Amma inda za su ankara wannan, yanzu wani baturen yanzu wannan tafsirin da muke yi haka, sai ya tsaya ya tunance ce eh to haka ne fa, sannan sai ya fara tarar ruwan sama, sai a fara irin wannan gwaje-gwajen a gane ah kaku kaza kaza ya fita, ruwan kaza ya fita, wanda za a sa ɗinya da yanzu misali ko ƙarin ruwa da allurai. Ai kaga allurar da ake a doki daban ko Kuma da cikin magani kuma duk tsara aka yi a laboratory aka dace wanne ne daidai doki, wanne ne daidai kare, wanne ne daidai kaza kaza. An lura shine da yake kasan mutanen Najeriya ko mutanen kamar jiya da muke misali masu mu'amala da karnuka da sauransu. Za ga an kawo wai magani ne na ƙarfin da suke cewa na maza ko, amma sai ga an sa doki a jiki. To kai in ba mahaukaci ba ne kaga hoton doki a jikin abu Alhaji anya, ai in ba mahaukaci ba ne mutum, ai sai a sa mutum na mutane ne, amma a jikin magani an sa hoton doki, kai kuma ka saya kasa ka sha, anya Alhaji, ai ya kamata mutum ya sa hankalin ta. Alhalin ga wannan ilimin da ake fitan mana, kowane abu da daidai da shi, kowane abu daidai da shi ake fitan masa. To wanda mutane me zai hana ku sa hoton mutane? To amma da yake an mai da mutum mahaukaci, sai ka je ka sha wani doki, sai mutum ya zo ya ta hauka ko. To Allah ya tsare mu da irin wannan. To ya ce shakalan wa tsaman, kamanni da ɗanɗano, wa launan da launi. Shakali kamar irin wanda za ta tashi ta zama babbar bishiya da wadda za ta zauna a ƙasa. Ba akwai najam ba, wani najam wa shajaru yasjudan. Najamu shine ƙananan ciyayi wanda ba sa saiwa a ƙasa, wannan ka kama ka iya zare ta. Shajar su ne bishiya mai abin nan yawwa. To shine abin da ake nufi da shakal. Tsamin kuma ɗanɗano, wata ka cira ka ji tsami, wata ka ji zaƙi, wata ta yi ɗaci, wata kuma baina baina. An lura, wata ta yi zaƙi a haɗa mata da ɗaci, a haɗa mata kuma da ƙanshi, kamar irin abin da ya shafi su ga wasa. Za ka ji ai selection ne cikin ta in ka tsaya, ita ba ɗauri ba, ba ɗaci ba, ba zaƙin zalla ba. An lura, to haka ake son ta. Kuma in ka ci akwai aikin da take a jikinka. Duk nau'in ɓangaren da aka yawaita musu wannan, to jikinsa yana buƙata yadda kasancewa wannan nau'in magunguna. To yanayin bishiyoyin wajen ku, yanayin jikin su al'ummar da suke wajen, walaunan da kama kuma wani kore, wani jawo da sauransu. Sun mai yahiju, ana nan kuma bayan an yi duk in sun kai sun komo, sun mai yahiju sai kuma ya bi su su bushe. Fatarahu musfarran, sai ga ta koma a ba'adal khadr, bayan kore sai ta koma musfarran, ta koma fatsi fatsi. Fatsi fatsi shine ruwan karmami. An lura, amma kaga kanya in ta bushe tana ja sai ta koma baka ko haka. Akwai nau'in abubuwan da yana ja in ya bushe canza kala, shine bushewarsa. Kamar yadda yana wata kala ne in yana na ya canza kala ya koma. To shi ma fa wannan gaggauta yana kore in ya bushe, barkono yana kore in ya nuna sai ya koma. To shine sun mai yahiju ɗin nan. Yahiju bushewa irin tasa, nuna irin tasa. In ka ga barkono ya bushe ya yi kore, to akwai matsala, bai a sami yadda ake so ba, bai kyau ba kenan. To shi ma ya samu matsala. Haka in ka ga Bai ma nuna ba gaba ɗaya ya bushe, ka gani ko?
Bai ma nuna ba.
To shine shi mai hiju, sannan sai ya bushe, amma bushe irin ta fatarahu musfarran, sai gan shi ya dawo fatsa fatsa, ka gani ko? Fatsa fatsi mannan musfarran launin karmami ne. Yanzu ka kamar irin su gero da su dawa, akwai nau'in abin da in ya bushe shine yake wannan fatsi fatsi din. An lura, lokacin da aka kama sayarwa kera Abacha, wata rana an je girbi wata gona, sai aga wani ganyen dawa, tsutsa ce ta bi jikin ganyen dawa ta yi irin wannan yawon, amma yawon da ta yi gaba ɗaya hoton sai ta zana. Ganyen dawa ne wajen ta'alim aka ga mana shi. Wa lokacin waƙi Abacha, lokacin sai yana tsare, Allah ya nuna wannan ayar. Ganyen dawa ne tsutsa ta bi jiki irin yawa wannan ta zazzagaya ta yi zane, ka san tana zazzagaya ta yi, ta fitar da hoton sai komai da komai na tsayar har gemun da komai. Aka zo da ganyen dawa na wajen ta'alim, akwai wani dan wanda a fage na sanya wani gajere mai barkwanci, ya tare ne yake ce hal ra'aita suratu Imamu Bara'a fi ganyen dawa? Aka yake nuna, aka yake ce hal ra'aita suratu Imamu Bara'a fi ganyen dawa? Yace yake gaya mun kaga hoton Imamu Bara'a a jikin ganyen dawa? Nace ainahu, sai ya nuna mun. Nace la haula wala quwwata illa billah. Lokacin ba wayoyi, babu yan media, hoton sai a jikin ganyen dawa. Haka ya rinka har yanzu ina haɗu da shi, ko yanzu in kiyan mu kenan da mun haɗu da zan ce masa hal ra'aita surati Imamu Bara'a fi ganyen dawa, sai karasa. In har yanzu mun haɗu da shi yana nan, Allah ya ba shi zabati ba. Har yanzu ina haɗu da shi na ce masa hal ra'aita suratu Imamu Bara'a fi ganyen dawa? Ganyen dawa Alaji, an ga ayoyi wa lokacin waƙi a bace mafa. To wannan na ganyen dawa alal akalla to ce fara musfarran ganyen dawa shine aka sai koma fatsi fatsi. To ita da ta zo sai ta zana hoton sai da a jiki tsutsar, aka zo da shi wajen ta'alim. Har ma na san akwai wanda suka karɓa suka yi lamination din a hoton lokacin ana ta'alim layin yan doma.
Wannan ta'alimin na kama da wannan. Ka san a wancan lokacin ma an samu dan matsala, wasu na ana, wasu ana a wancan tsallaken nan. To na can din na tsallaken dama rijiyar Kurna layin yan doma, to anan ne wani ya zo da wannan hoton abin da ya shafi ita tsutsa ta zana hoton Said wanda ake so a kashe tsutsa fa. To kaga wannan ba ƙaramin ban Allah bai musfarran sara asfara thumma yaj'aluhu hutama, sannan sai Allah ma ya mai da shi gaba ɗaya ya zama hutam, kirare za a iya kona shi. Da duk ɗanyu ne kore shar, amma yanzu ya koma hutam, abin hura wuta da shi. Shine ya ce mukassaran fatatan, ya gutsutsure, wanda in za ka karya da sai dai ya lankwashe, amma yanzu ka kama sai ba da ɗas ya bushe ya nuna. Ka gani ko fatatan ya rititike ya zama. An san abin da ake cewa budu ko? Akwai ingirici, akwai budu. Budu shine in an yanke shuci ko an yanke sarama, abin da yake daddagon na ƙasa wanda zaka shara da manjagara, to shine fatatan na budu din. Yace inna fi zalika la dhikra, nan akwai tunatarwa. Wannan abin da Allah yake ya ce la dhikra bilal ladhi, tunatarwa ce, an karawa ce, mutum ya shiga taitayinta. Yanzu mu ba ga mu duk danyu ba, wata rana Allah ya ga dama sai ya ga ka miƙe sandan an rasa ya za a yi. A in dai ba Allah ya azice ka tafi kana da wilayatu Ahlul Bait ba ne ba. Wilayatu Ahlul Bait in kana da ita, na san barin ɗauko mana Malam Yahaya wanda ya rasu, yana da da ana ce masa Hujr bin Addi, wanda ina jin yanzu matarsa Malam Ali take aure yayi mangoro. Lokacin da ya rasu mahaifinsa ne yake faɗa, ya daɗe a je kan a jana'iza, ya kama hannunsa ya daga ya ce oh Allah ya mun san zaka samu wannan dan kirki ne kai. Har ya kwana fa ba shahada ya ta ma'araka ba, amma mahaifinsa yake daga nan sai yake ganin komai kaman ma bai mutu ba. Ya ce za ka iya samun wannan Yahaya, mutumin kirki ne kai, Allah ya ƙara maka albarka. Kaga kuma a daidai wannan lokacin ita matar ɗasa yana da wasu kaya, akwai wasu kaya na nake masu aikin sarakai, amma brown ne su, aka yi musu farin aiki na zaiba, brown ne. Nasa ne ya ɗinka na taron Malam Turin ya dawo.
Ya salam.
Da bai da lafiya sai ya bai matarsa ya ce wannan kayan na ɗinka shi ne don in tari Malam Turi in ya dawo. Ɗan raina bai kai ba a bai su da Uzair ba na masu.
Allah. Muhammad wa ali baiti Muhammad.
An lura da wannan? Waliyin Allah irin wannan ya ce har ya yi ɗinki na taron Malam Turi. Da aka haska masa tafiya zai sai ya ce a kawo mun kayan. Bayan ya yi Allah ta'ala ya karɓe shi, ta kawo mun kayan. Ka gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin idila'at ba ne. To shi ma yake cewa inna fi zalika la dhikra. Yawwa, ita ta ja mana a nan akwai wa'azi, akwai abin tunatarwa a nan. Ita kanta wannan maganar la dhikra, wallahi wa'azi ce ita ma. An lura li ulil albab, ga masu hankali, shine ce ashabul uquli, ma'abuta hankali. Ina jin wannan shine ƙarshen ayar dama ko? To kun ga abubuwan da Allah yake gaya mana, yana gaya mana ne don mu gane cewa ba fa mun zo zama ba ne nan duniya. An lura kuma kamar yadda na faɗa a baya, batun masu farin ciki babu shakturi ko ba mutuwa ba ce? Wa ya zo da wama a duniya?
Babu.
Ba a farin cikin mutuwa. In iko ne mutum yake ji da shi ko? Bal alhalin Malam Turu ba sarki ba ne, kuma ba sarauta yake nema ba. Ba sarki ba ne, ba sarauta yake nema ba. Shi dai sarki ne na biyayya wajen Malam Zakzaki. Sarkin soyayya Malam Zakzaki ne. Tun yana yaro ake zarginsa da bautan Malam Zakzaki. Shi bai jin magana kowa sai ta Malam Zakzaki.
Gaskiya.
Ko baka lura ba? To kaga sarki ne in ma sarauta ce. Sarauta sarki ne shi wajen hidimtawa bayan Allah. Sarki ne wajen hidimtawa Malam Zakzaki. Na san an taɓa ba mu labari wata tafiya da sai suka yi, suka dawo suka sauka a Lagos, sai ya zamo aka riƙe musu kayansu aka hana su. Suna zuwa gida, waya ya kira ce, ka bara tura kaga mutanen nan mun san me yasa ba su riƙe mana kaya a Lagos. Ba mu san ko akwai wata hanya da za a bi. Yana kashe waya ya fito ya tafi iyafar ya hau jirgi. Ya hau jirgi.
Musa.
Da shi aka yi sallah asuba a gida a falo, kuma ya zo da kayan.
Kyau. Sai ka.
Na Muhammad.
Wa ali baiti Muhammad.
Wannan ba shine Malam Turfa.
Abin da yake ya sai da ya faɗi magana an gama. A gani ko? Wata rana ba ni mantawa. Kamar wani abu wanda yake faruwa, wata rana muka haɗu da shi. Ice mutanen nan baka sallama masa ba, baka ganin zaka cutu da abin da za su yi ma? Na ce masa insha Allah. Ya ce to Allah ya taimaka.
An gama.
Mutanen nan baka sallama musu ba, ba ka ganin zaka cutu da abin da suke ma? Na ce masa insha Allah. Ya ce to Allah ya taimaka.
Lafiya.
An lura? Akwai matsala fa in baka sallama musu ba. Ka gani ko? To wani Allah akalla kenan. Ga abubuwa barjak. Dan wani ya fito yana ma bayani, Malam Turi yayi kaza, Malam Turi yayi kaza a fadail nasa da sauransu, da abin da ya shafi kan danginsa da ƴan uwansu na jini. A Kaduna da ake rudin an tara hanyar sojoji. Yayan Malam Turi abin da ya gaya ƴan ofis ɗinsu cewa yanzu ya ce wannan batun da ake na batun tara hanya ƙarya ne. Ya ce yanzu tambaya a tambaye ku, suka ce yanzu kamar Ustaz a ce gashi na ya tara wani mutum ya hana shi wuce, zai ina ba zai yi ba. To ya ce duk fa irinsu ne, wanda ya mata tarbiyya shi yake tarbiyya wa'annan nan. In ba haka wani ya fito ya yi wani abu, to ba daga su ba ne ba. Ba na taɓa ba mu labarin wani soja da na ce mun taɓa haɗuwa da shi ba. Je ma katsam ina tafiya sai ga na ce ai ya canza ya koma DSS yanzu ko. Ina tafiya katsam wani hanya kawai sai na ga an buɗa mun hannu a gabana. Ga fes ma wani iri an sa an rufe fuska, na ga sai na kalli wajen, sai na gan shi, na ce sai na faɗi sunansa. Shi ne sai ya tsaya. Mamaki nake, wai baka mutu ba? A jiya jiya na fa abin da ya gaya miki, wai baka mutu ba, baka mutu ba. Ina mamaki rashin mutuwa ka ba, abin da yake gaya min kenan. Ko baka lura ba? To akwai maganganun ko jiyan da muke tattaunawa. Na ce ai wannan falala ce ta Allah. Sai muka yi magana da shi akan abin da ya shafi, ya ce gwamnati ya kamata ta gane Malam Zakzaki ba ordinary mutum ba ne. Ya kamata ta gane akwai haɗari wajen yaƙarsa domin ya fi ƙarfinta. Matsayi fa yanzu a leƙen asiri na Najeriya fa yana daga cikin manya fa. An lura? Ya ce kuma sun so a ce Malam Zakzaki yana da ciwon siga, a raunin da suka yi masa bai warke ba. An lura? Sai na ce masa harbin da aka yi masa wani irin nau'in lafiya ce take yi sa ba? Ya ce babu babu babu. A inda mutum ne aka yi masa wannan harbin da aka yi masa Zakzaki sai ya mutu. Ce to ka daina kawo ciwon siga. To shine ma a nan jiya fa muke wannan magana. A nan sai na ce masa Malam Turu ba yana da ciwon siga ba? Ce eh. Na ce masa ba an harbe shi ba? Ce eh. Ba ya warke ba? Eh, sai ke kallo na. Jiya ne muke magana da shi wannan DSS ne murkushe shi yanzu. Ya tare ni jiya, na ce ba ya warke ba? Ya ce ka daina faɗa wannan magana. Oganmu ca yake ma mahaukaci. Oganmu in an yi waƙa an saka sai a ce mahaukaci ya yi sabon waƙa. Da ban ji kan ya ce ma aljani.
Aljani.
Eh, na ce ya sauka daga aljani, ya ce a ai duk ɗaya ne an aka ce.
Yau.
In aka magana, in aka kawo magana, in ka ji soja ya ce mahaukaci, to yana nufin cewa ka fi ƙarfinsa a tunani. Shi ne sai ce daina yin wannan maganar ta su Malam Turi, saboda ba za ka iya min wayo ba, yake cewa. Na ce kuma ni ma ba ka iya min wayo ba. Ka gani ko?
Karkasan
Ya ce da ku da su suwa su Malam Turi da 'yan canji da aka ebe, ya ce duk suna hannunmu, amma ba zan gama da wane da wane ba ne. An lura? Amma da 'yan canji da aka ɗebe, wani hannun Nijar da kwakwaso ce duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya duk suna hannun mu, amma ba za mu gama. Wannan ba jiya ne muke wannan magana ba.
اللهم صل على محمد وعلى
Muhammad.
Ko baka lura ba?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali baiti Muhammad.
Kuma wannan magana ce muke da wani mutum daban, ba wai magana ce muke akan against na wani abu.
Kullu shay.
Kasan wani in kila in ya zo ne sai ce kaji kaji kaji, ko baka lura ba? To wannan ɗan kaɗan kaɗan ne ba ban so in cutar da shi, saboda hukuncin kisa ne a kansu su irin wannan.
A lokacin ma ce tausayin ka nake ji, ba na so kake wannan magana da ni, tunda ka san ana ganin ka kuma an san kana faɗa, kuma ka san cewa mu ba magana ku muke ji ba, kuma ba da magana ku muka dogara ba. Na ce bayan akwai wani ma da ya taɓa kira na ya ce zai ma wani labari, na ce masa a'a, bana buƙatar nasa, na Allah nake so.
Na'am.
Na ce su kansu iyayen gidan kusan san cewa ba wanne yake gaya mana magana ba, wannan na kama labari ne. Kai ka ce mini kun so sari yana da siga ya ƙi warkewa, haka gwamnati ta so. Har yake ce wai me ko za ka iya gane me abin da ya haɗa Malam Zakzaky da El Rufa'i? Na ce kamar ya ce ai duk ƙasar nan ma wanda yake son Malam Zakzaky ya mutu irin sa. Ce to ai ba wanda aka tunkuɗa kuɗi irin sa. Eh, da ai nuna ma. Na ce ai ba wanda ya karɓi kuɗi dole in bai mutu ba ai wannan kuɗin sai ya mai musu da shi. Shi sa dole ya matsu Malam Zakzaky ya mutu. Ai ɗabakan an ɗabakan ne, mahayi mahayi ne, ko baka lura ba? To kaga irin wannan abubuwa malam ai ba ƙaramin a falala bace ta Allah madaukakin sarki. Na gaya masa Malam Turu ai yana da siga ko? Ce eh. Ce to ya mutu. Ya yi dukar da kai. Da ya gidan ka sai ya dago. To shine akwai abubuwa da daman gaske da muka ji na makirce makirce. To shine ake neman wani mafita, wani makirci da suka kulla. Na ce masa kayi sa'a da Allah ya taimake ka ka haddace Qur'ani. Saboda aya kai wannan mutane makirai ne. Ayoyin Qur'ani akan sama da sai ka sha mamaki. Ayoyin Qur'ani da na jawo aya zai cafa ya ƙara. Kuma daman gaske tunda yana ɗan miɗiɗi lokacin ma ko jiya da muka ne ya ce masa ko ka san lokacin da bona daga mawanka kafin mu gamu wannan na biyu da kai, na gwada masa wani yaro yana sai da fuya wata ɗan ƙanin ce ko ka san baka fi wancan yaron ba, baka kai shi ba shi. Na ce ka san cewa daidai lokacin kana da yawan sa babbar riga kayan ga kenan ko? Sai da dariya sai ya tuna mu wani abu. Ya ce ka manta in na zo in ce maka kwandala, da wanda ya zo wajen cewa zai kwandala ba ni kwandala, ka san tun lokacin kwandala ai ba ƙaramin lokaci yana dan ƙarami ba, amma yanzu mai gindi mai ya zama babban ma'aikaci haka a ƙasan nan.
Na bashi. Gaskiya. Jirgi.
Duk wani makirci da ke ji da gani da su ake ƙuƙƙulla irin waɗannan abubuwa. To shine sai na kawo masa batun lokacin da wani darakta, amma na ce masa la'anatullahi alaihi a gabansa. Na ce masa Mamman Daura la'anatullahi alaihi. Ya daga kai kalle baka daina zagin su ba yanzu. Na ce to ya zan daina zagin su kwa? Ai ba zagi ba ne, abin da suka cancanta ne na faɗa. Ya ɗaya kai kalle, na ce masa ai ya je ziyarci sai ya ce bai da mutane, ba mu da mutane a hannunku. Sai ce da sai ba kowa. Amma yana tafiya wani bawan Allah ya zo duka ce sai da ce akan maka kalla ƙarya yake, akwai mutum 200 amma ba a hannun mu suke, suna hannun gamayyar sojoji na duniya.
Moda.
To ba zan gaya muku amsar da ya faɗa ba saboda ka a cuce shi. In na faɗa sun san shi. Shi da ya faɗi wannan magana. To wannan mun kata ne akan cewa shi Allah Maɗaukakin sarki yana da hikimomi daban-daban, kuma mu yi haƙuri mu bi sai da a yanda yake so. Duk abin da kai sai da ya ce a yi to a zuba ido za ga akwai hikima a ciki. Yanzu akwai abubuwan da suka bayyana daga lokacin cewa Sheikh Turi, batun shahada Sheikh Turi sun ce bai yi shahada ba. Ba mu sani ba soyayya ce ko ƙiyayya ce. An lura abubuwan da suka fito suna da yawa. To mu ci gaba da wannan haƙurin, mu ci gaba da rufe ido, kuma muna tare da su duniya da lahira.
Insha Allah.
Gani ko? Muna tare da su duniya da lahira. Bari in ya mana da zango a nan, ai mana afuwa.
Allah
Ko? Malam Bello sai a hankali da wannan abun.
Yanzu ma malam shi wannan hirar da yake da kai duk ita ma fa a cikin aikinsa ne ko?
Allah ƙara kusanci.
Da cikin aiki ne, ai na gaya masa. Na ce na san wannan shi ma ya aiki ne kake yi. Na ce duk wannan abin da yake na san aiki ne kake yi. Kuma wannan abin da nake gaya ma ba mu da shayin faɗi ko akwai kalmar da na faɗa ne ya ce ka daina faɗa irin wannan magana, ce ai mun ba mu munafunci ka san.
Yawwa.
Da komai na sarahatan yake a buɗe yanda ka jin nan to haka yake. Ana kawo masa wasu nau'in mutane daban-daban daban. Da muka yi maganar na ce masa waye ce yar Rufa'i dan mahaukaciya ce, ni ce ni zan gaya ma inda gidan da take yanzu na sani. Na ce to ai da na gaya masa da inda take ya ɗauke ta daga nan ce ai gu kaza mai da ita. Shi ma ba zan faɗi inda ya mai da ita ba. Haka na kawo masa wasu shegu da na faɗa, na ce masa shegu ne. Na kawo masa wani gwamna da ya zagi annabi ana, shi ma sai da ya ce yana da uba fa, na ce ƙarya ne. Na ce shi ma shege ne, ko me za ku ce masa shege ne, illa iyaka inda za ku gyara shi dai ku gyara, amma bai da uba. Ana ce masa ɗan wane, na ce wannan wanan aje aka bashi, kuma kun san ka'ida ne a gidan reno in ka je Sai ka yi sanin cewa ba za ka bambanta su da 'ya'yanka ba.
Hmm.
Gidan reno in ka je ka ɗauko ɗa a baka, sai ka yi sanin ba ka bambanta shi da 'ya'yanka ba, kuma ba za a rinƙa yi gori a gidanka ba, ka yadda. Da sun ji sun sani. Na ce to duk haka suka reni 'ya'yansu. Na ce wata ran malam zaki ya taɓa cewa an isa inda akwai daga gwamna zuwa shugaban ƙasa inda mai uba a daidai lokacin da sai da ya magana, in ya isa ya fito ya ce yana da baba. Kuma lokacin har da wannan da kake faɗa, har da wannan da kace dan wani ɗin ya yi shiru. Na ce to saboda haka duk irinsu ne. Cewa ya rasa ya zai cire son yan shi a ransa. Na ce kai dan halal ne shi yasa. Sai da ya kalle na ce kamar ce imana da tsagwaran dan zina ne kai, to ba za ka ji kana ƙaunar shi an ba a ranka. Da tsagwaran dan zina ne kai, ba za ka ji kana tsoron ya za ka ce da Allah a abin da kuke ta kukulla ba. Ya jagoranci kaza a guri kaza, ya jagoranci kaza a guri kaza. Da irin wannan munafuncin da ake a ƙasar nan ba, na abin da ya shafi su kansu yan kidnappers ɗin nan. To da yake in zai faɗa ne sai in ƙarasa masa, in zai faɗa sai in ƙarasa masa, ce tsoron ka nake ji malam Waziru. Na ce ai saboda ka san ba wai wannan da za ka gaya min ba ne ba abin da na sani din. Kuma in yanzu ga wayoyin ka na jikinka ga nawa, dan abin da muke ana ji. Sai ce sai in waya muka yi, na ce a na ɗauko ta, na ce na haka na haka na haka, na ce a yanzu nan waya ta duk ta yi window ɗin nan, na mai ta a jihu mala halau. Ya kallon yayi dariya ce aka yi san wannan? Na ce ban gane ba. To amma baka tsoron? Ce to tsoron me za mu ji abin da komai namu buɗe ke? Malamin mu ai komai nasa a fili yake, in ka ji ana nuku nuku so sai dai in ƙari aka yi masa. Amma malam Zakzaky bai taɓa furta wata magana da yake shayin ta fita al'umma ba. Za mu haɗu da kai har filin kiyama. Abin da nake gaya ma na ɓoye na da na fili haka yake, kuma iya gaskiya kenan. Ya ce ya da mun yi magana da shi sosai sosai a abin da ya shafi su Sheikh Abdul Jabbar. To kaga wannan duk kamawa ta ko aji yawwa. To saboda haka wannan shine mu abin da ya sa muka makale wasu sai da su Sheikh Turi. Kuma in Allah ya da ko mun ko baran ba daɗe muna nan. Yawwa, shi Allah ta'ala ai bai gajiya ko yawwa, kuma ko ba mu duniya, amma ko jiya motsi kaɗan sai ya ce na yi mamaki da har yanzu baka mutu ba, na yi mamaki. To shine har na gaya masa wani abu ma na san, na ce masa na san ka san wani lokaci kaza da aka kawo kaza daga Indiya, kuma ka san an ban kuma na ci. Ya ce eh. Na ce to ba gani ba. Ya ce to mutuwa ta amma kanin nafsin an ta mutuwa. Sai ya karasa ce illa bi idinillahi kitab. Ya yi karatun Qur'ani. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. To shine ma nan yake cewa lokacin da aka yi waƙiyar Zaria kwana 5 aka ba da cewa nan da kwana 5 an kashe Uzairu Badamasi, in ba haka ba sai ya hauka da yan shi'a da waƙoƙi. Kwana 5 bayan waƙiyar Zaria ce kwana 5 aka ba da a kashe Uzairu Badamasi, in ba haka ba zai hauka da yan shi'a da waƙoƙi. Dan dishi wai wani ne nake ruɗa su. Na ce ne nan ina wulaƙantacce na a gefe, idan ni nake ruɗa mutane, a ce duka kake zaga su. To shine na bashi labarin, na ce ka manta wata ran wasu mutane a irin ma'aikatan ku ne suna mota suke tattauna suke cewa in ba a kashe mai tafiya tattaki ba ba za a kama malam Zakzaky ba. Domin shine da ya yi motsi sai ya waƙa shi kenan kuma ya bata mana aiki. Wai mai tafiya, kun san mai tafiya tattaki? Haka ya faɗa. Haka ya ce suke cewa in ba a kashe mai tafiya tattaki ba to malam Zakzaky ba za a kama shi ba, saboda ya ji abu zai faɗa ko ba ka lura ba. Na ce to amma yanzu an kashe ni, to yanzu ba gashi an yi sai da abin da ce to komai a rubuce yake wajen Allah, an zo layin kawai sai Allah ya ce to mutuwa mu ma ku jira za a kashe mu nan tunda lalimi aiki. Sai ya ce min ma ba bara ka je Nijar ba kaza da watan kaza, ce eh, sai an bi ka, an bi ka an Nijar ba ka ba an bi ka. Sai na ce masa kuma radda za mu dawo ba, kuma an san ranar ba, kuma aka ce duk wata mota mai lambar Najeriya kowa ya zo da ita a kama ta a riƙe ta ana da bincike. Kuma muka ji labari ba, kuma muka fito ba, kuma lafiya lau muka zo gida. Duk wata mota a ranar da za mu to aka ce mai lambar Najeriya ko sun ɗauka ina da mota, shine ma na faɗa.